نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا 36 أكرات للتافي اختصار علوم الحديث واللفر الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى. A yau muna 7 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 22 ga watan Septambar miladiya 2023. A wannan darasi na 36 za mu tashi shahi na 140 ga wanda suke da irin nuskata. Mas'alatun: التائب من الكذب في حديث الناس تقبل روايته خلافا لأبي بكر الصيرفي. Nan ne ko? Malai ce mas'ala, sabuwar mas'ala wadda za mu tattauna daga cikin mas'alolin da malai yake tattauna muna a wannan babi na wanda ake karɓar riwayarsu da waɗanda ba a karɓar riwayarsu. Atta'ibu min al-kadhib, mutumin da ya tuba ya bar ƙarya, ƙaryar da yake yi fi hadisin nas, a cikin hirar da yake yi da mutane. To irin wannan in ya tuba, tuqbalu riwayatuhu, ana karɓan riwayar shi. Wannan shine abin da an magana tabbatatta karɓaɓɓiya a wajen malaman hadisi. Khilafan li Abi Bakr, saɓanin maganar da Malam Abubakar As-Sairafi rahimahullahu ta'ala Ash-Shafi'i ya faɗa a cikin sharhin shi da ya risalatu Shafi'i. Kamar yadda muka saba bayani a baya cewa alkazzabun, maƙaryata, malaman ilimin hadisi suna kasafta su gida biyu. Akwai wanda kadhibuhu fi hadithihi ma'an nas, wanda shi ƙaryar shi cikin maganganu da yake yi da mutane, in yana hira da kai zai sharara maka ƙarya, amma ba a taɓa samun yayi ma annabi ƙarya ba. Kazzab, maƙaryaci da hirar da yake yi da mutane, amma a babin hadisai ba a samu tabbacin cewa gashi yayi ma annabi alaihi salatu wassalam ƙarya ba. Wannan shi ne suke ce ma al-muttahamu bil kadhib, wanda ake tuhuma da ƙarya. Wata ƙarya ake tuhuma shi da ita a nan? Ana tuhuma shi da ƙarya a hadisan annabi, amma tabbas a hadisan mutane, a hirar shi da mutane yana ƙarya. Tunda ba mu samu cewa yana ba annabi ƙarya ba, amma mun tabbata da yana mutane ƙarya, to sai mu ce muttahamun bil kadhib, an tuhume shi da ƙarya a wani babi? A babin hadisan annabi kenan alaihi salatu wassalam. Me yasa aka tuhume shi da ƙarya? Tunda adatan wanda ya saba ƙarya a cikin ɗabi'un shi da halayyar shi, ba mamaki ya zamanto ya iya yi ma annabi ƙarya. Wannan sai su ce mai muttaham bil kadhib, ana tuhumar shi da ƙarya. Haka al muttaham bil kadhib ana iya ce marwaci ana tuhumar shi da ƙarya in ya zamanto yana rawaito gara'ib da munkarat wanda ba wanda ke rawaito shi sai shi. Sai a ce to wannan akwai tuhuma a kan shi. To idan ya zamanto a maganar shi da mutane yana ƙarya, to sai ce ya tuba. To wannan malaman hadisi suna karɓar riwayar shi, saɓanin Abubakar As-Sayrafi, shi ya ce ko ya tuba ba a karɓar hadisin shi. An fahimta? To alkazzabu na biyu shine wanda an tabbatar da yana yi ma annabi ƙarya alaihi salatu wassalam. To wannan magana za ta zo akan shi gaba. Sai ce fa amma in kana qad kadhaba fil hadisi muta'ammidan, amma idan ya zamanto yana ƙarya a cikin hadisai da gangan, da gangan. Me yasa aka ce yana ƙarya da gangan? Don wani lokaci ƙarya na iya gudana kan harshen mutum min ghairi qasdin, ba tare da manuharka ƙarya ba ce. Misali, in ka rawaito hadisi kai kuskure a ciki, kuskuren nan da ka ce annabi ya ce, gaskiya ne ko ƙarya? Ƙarya ne.
Amma nan malamai ba su cewa wani kazzabun, sai dai su ce akhta ko kuma ya samu waham. To amma inda gangan ne ya kirkiro maganar ya saka hadisin ne, sai zamanto almuta'ammid fil kadhib, wanda yake ƙarya da gangan. To in ta tabbata marwaici yakan zauna ya tsara hadisai ya kirkiro ƙarya, ha? To a nan fa naqala Ibnu Salahi rahimahullah, Ibnu Salah sai naqalto an Ahmada ibn Hanbal, daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wa Abi Bakr al-Humaydi, da al-Imam Abubakar al-Humaydi wanda Shaykh al-Bukhari, malami ne na al-Imam al-Bukhari, Abdullahi ibn Zubair al-Humaydi shine wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na farko da gare shi a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce haddathana al-Humaydi, wato Abdullahi ibn Zubair kina al-Humaydi. Shi ya ce annahu la tuqbalu riwayatuhu abadan, duk wanda muka kama da yi ma annabi ƙarya to ko ya tuba ba a karɓar riwayar shi har abada, uqubatan lahu, saboda uquba gare shi, ba wai a gaba ba, da hadisan shi da suka wuce da wanda za su zo gaba duk malamai ba su karɓa. Ya ce ya tuba, sai ya ce to tubanka wannan tsakani da Allah ne, Allah ya karɓi tubanka, Allah ya baka lada tun da ka tuba ka bar ƙarya, amma dai yanzu ba za mu sake karɓar hadisanka ba, saboda ne lihtimali an yakuna kadhiban fi tawbatihi aidan, saboda akwai yiwuwar a tuban ma wata sabo mutum ne ya saba da ƙarya, sai ya ga duk kun yi mai tawaye kun bar karɓar hadisan shi, sai ya dawo, ba mamaki ya iya zuwa ya ƙarya ya ce to wallahi astaghfirullah wa atubu ilayhi, ya ce ya tuba ya koma ga Allah. To sai Abubakar al-Humaidi ya ce la tuqbalu riwayatuhu abadan. Wa qala Abu al-Muzaffar as-Sam'ani rahimahullah, mala Abu al-Muzaffar as-Sam'ani yake cewa man kadhaba fi khabarin wahidin wajaba isqatu ma taqaddama min hadithi, duk wanda ya ƙarya fi khabarin wahid, a labari guda ɗaya rak, to wajaba isqatu ma taqaddama min hadisi, wajibi ne a zubar da duk abin da ya gabata na hadisan shi, tunda ta zo ta bayyana cewa yayi ƙarya. Kaga malaman hadisi ba su wasa da mas'alar ƙarya, wanda yau har limammai waɗansu suna sharara ta kan mimbari, dan liman ya hau mimbari ya yi ma annabi alaihi salatu wassalam ƙarya da abin da ya kama da wannan. Qultu, al-hafiz Ibn Kathir yake cewa wa min al-ulama'i man kaffara muta'ammid al-kadhib fi al-hadith an-nabawi. Yace daga cikin malamai akwai man kaffara wanda suka kahirtar da muta'ammid al-kadhib, wanda yake gangancin yin ƙarya fil hadith an-nabawi, a cikin hadithin annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce in dai an samu mutum yayi ma annabi ƙarya to fa huwa kafirun, kamar irin su al-Juwayni akan wannan suke. Wa minhum man yuhattimu qatla, daga cikin su akwai wanda yujibu qatlahu, suna wajabta cewa ana kashe shi, saboda in sun yi hukuncin kaffara shi to yana iya ɗaukar ne hukuncin kisa kuma. Misali in ya zama yana annabi ƙarya gini kan wannan mazhabar, aka ɗauka cewa yayi ridda, wanda ya ridda me hukuncin shi? Yuqtal. Amma dai as-sahih, magana ingantacciya wajen malamai, shine at-tafsir. Wayanda suke ma annabi ƙarya iri iri ne alaihi salatu wassalam. Akwai wanda yana ƙarya ne ga annabi li ta'ni fi nabi alaihi salatu wassalam, saboda ya soki annabi, kamar ya zo ya kirkiro waɗansu labaru wanda za su taɓa darajar annabi alaihi salatu wassalam don ya muna na huskar annabi ga mutane, ko ya kawo waɗansu ababen da za a ɗauke su a matsayin aibi, kamar misali az-zanadiqa, zindiƙai wanda suke shigowa cikin musulunci su ƙirƙiro hadisan ƙarya don su muna na musulunci ko su muna na annabi alaihi salatu wassalam. To su irin waɗannan yuhkamu bi kufrihim, ana hukunci cewa mutane wanda suke kafirai. Amma idan irin jahilan nan ne wanda ke cewa lasna nakzibu alaihi wa innama nakzibu la, waɗannan ba ka kahirtar da su. Ya gabata gare mu ya baya cewa wanda su suna ganin wai taimakon annabi ne ma suke yi, taimaka ma addini ne suke, Sai su zo su ɗauki wata aya sai su ƙirƙiro mata hadisan ƙarya na falala don su zaburar da musulmi ya karanta alƙur'ani. To waɗannan sai dai a ce abin da suke yi kabiratun min kaba'ir zunubi, babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai. Wa qad harartu dhalika fil muqaddimat. Ibn Kathir ya ce wannan mas'alar ya tankaɗe ta, ya rairaye ta a cikin littafin shi a cikin al-muqaddimat, wanda muka ce wannan al-muqaddimat din fi alamil mafqud, yana cikin littafin da har yanzu ba a same su ba. Wa amma man ghalita fi hadisi, amma duk mutumin da ya kuskure cikin wani hadisi, ya zo ya karanta wani hadisi sai ya kuskure, fa buyyina lahu as-sawab, aka zo aka yi mai bayanin daidai, aka ce hadisin nan kayi kuskure, ga yadda ya kamata ka rawaito shi, falam yarji ilayhi, bai dawo ya bar kuskuren ba, to wannan me hukuncin shi? Qala Ibn al-Mubarak, al-Imam Ibn al-Mubarak Abdullah wa Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Ahmad ibn Hanbal wal Humaydi da al-Imam al-Humaydi, waɗannan duk suka ce la tuqbalu riwayatuhu aidan, ba a karɓar riwayar shi tunda yayi kankan ba. An fahimta wannan kenan mutlaqan kenan, ba a karɓar riwayar shi. Wannan ita ce mazhabar waɗannan. Wa tawassata ba'duhum faqal, waɗansu daga cikin malamai, wani daga cikin malamai wanda a ƙasa za ku ga yasa lamba ɗaya ce huwa Ibn Hibban kama naqalahu al-Iraqi wa huwa ikhtiyaru Ibn Salah. Wannan daga cikin malamai suka yi tsaka tsakiya, kamar irin su al-Imam Ibn Hibban da irin su al-Imam al-Iraqi. Faqala, sai ya ce in kana adamu ruju'ihi ila as-sawab inadan, in ya zamanto da ya rawaito hadithin yayi kuskure aka faɗakar da shi ya ƙi dawowa saboda kangara da taurin kai da girman kai da nuna isa, fa hadha yaltahiqu biman kadhaba muta'ammidan amdan, da haka wannan za a riskar da shi a bashi hukuncin wanda ya ma annabi ƙarya da gangan. Wa illa, idan ba haka ba, fala, wa illa fala. Wato in ya zamanto misali ya rawaito hadisin shi, sai aka ce mishi wani wannan kuskure ne, sai ya ce kaza sami'tuhu min shaykhi, haka na ji shi daga malami na, ba daidai ba ne, ce a shi bai yarda ba, ba za a canza mishi riwaya ba. Kaga nan ba kankan ba bace, wa inna ma ba kuskure ba yake ganin yayi, tabbas haka hadisin yake, to sai ki taraju'i. Kaga wannan ne za a ci gaba da karɓar riwaya saboda ba kan son zuciya ba ne da nuna isa. Amma an zo an nuna mai kamar misali Sufyan ibn Waki' wanda yake da katib wanda ya dussu lahu al-ahadith fi kutubi, yakan marubucin shi ne, magatakardan shi ne, sekretar ɗin shi ne, sai ya rubuta hadisi sai ya rinka soka cikin hadisan malamin shi. Sai aka ce mishi wannan warraka ɗin naka, katib ɗinka yana soka maka hadisai. Aka yi mai nasiha, sai ya ci gaba da rawaito hadisan ba abin da ya sha mai kai, faturika hadisi, sai malamai suke watsi da hadisin shi saboda mai yaƙi ne, yaƙi taraju'i. An fahimci wannan? Yace wa min hahuna yanbaghi taharruz min al-kadhibi kullama amkana. To daga nan ne fa ya dace ga mutum ya kiyaye kanshi daga ƙarya kullama amkana, duk lokacin da aka samu tsare, aka samu yuyuwar tsare kai daga ƙarya. Fala yuhaddithu illa min aslin mu'tamad. In ka zo zaka ba da hadisi, kar kai riwaya sai daga asulin da yake ana dogaro gare shi. Misali a babin kitabatul ahadith, in mutum ya zo yana rubuta hadisai, an zo na majalisut tahdith, malam yana ba da hadisai sai kuna rubutawa, ko ku ana karanta littafin malam kuna rubutawa. A ɗabi'ar ɗan adam tana iya yiwuwa a samu kuskure, ka tsallake wata kalma ko ka tsallake wani harafi ko baka ji wani harafi ba daidai ko ka samu kuskure. Musamman suna cewa yadul katibi a'ma, hannun marubuci makaho. To in ka gama rubuta hadisan nan, to ya kamata a samu al-muqabala, ka gwada naka rubutun da asuli wanda yake shine na malam ne, ko ga wanda ya gwada nashi da na malam.
Amma in ya zama to kai baka wannan muqabala, baka tankadewa, baka rerewa, kawai haka kake ruhewa kaje ke ta tahdisi. To wani lokaci ta yi za a yi wata kalmar da baka ji ta. Kun san wani lokaci kunne yana kama saƙon abin da ba shi aka gani ba. Wannan yana faruwa ko? Yawa. Ni ko a satin nan na samu haka. Wani ke sauraron wani makfa, sai na ce a maida shi baya in ji. Da farko na ji kamar malamin ya yi addu'a ne sai ya tawassuli da zatin Annabi alaihi salatu wassalam. To sai na ce a maida shi baya. Da aka maida shi baya san na rasa wannan kalmar. Na ce a SK wannan makta ɗin ne aka ce shi dai ne. Amma da farko ya na ji shi a karkace. To da haka in ka rubuta za ya zamanto za ka yi muƙabalar abin da kake rawaitowa daga abin da yake a cikin asuli na ainihin malamin da kake riwaya. Wa yatajannabu ash-shududha wal munkarat, ash-shawadh wal munkarat, kuma marwaici ya nisanci ash-shawaz, hadisan da suke shaz, wal munkarat, da hadisan da suke munkarai, ka nisance su. Kai ne zaman to kai in ka zo kana ba da hadisi kawai munkarat ake jin kake kawa la ash-shawaz. Faqad qala al-qadi Abu Yusuf, malan alqali Abu Yusuf ya ce, man tatabba'a gharaib al-hadisi kadhab. Wanda duk ya zamanto aikinka shine bibiyar hadisai garibai. Kusa akwai wanda Allah ya jarrabe su da son gara'ib, abubuwan da suke baki ne wanda ba a san su ba. An fahimci wannan? Kamar abubuwan da baki ne ba a san su ba. Da haka ko makaranta yake zuwa, in ya ji yau malam hadisan da ya sani ne aka maimaita, gobe dawo aka maimaita wanda aka sani, banda gobe da aka sai ce kai wannan bai da sabo. Da haka su sabo ne suke so a cikin leda kullum. To in ya zamanto kana bibiyar gara'ib, to za ka yi ƙarya. Me ma'anar za yi ƙarya? Ayyu tahamu bil kadhib, za a tuhume ka da ƙarya saboda kai ake jin kana rawaito su. Yace wa fil athari, ya zo a cikin athari, wato a hadisi kenan. Yace kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zunubi ya rinka labarta duk abin da ya ji. Wannan asarin Muslim ya rawaito shi fi muqaddimati sahihihi, a muqaddimar sahihi din shi, ba a cikin sahihi ba, fi muqaddimati sahih. Shi yasa al-Imam ad-Daraqutni rahimahullah a'alla hadha al-hadith, ya ce wannan hadisi ne wanda yake mu'all, hadisi ne wanda yake da'ifi, bai inganta ba, yana da illa. Da kar ka zo ka ce Muslim ya rawaito shi a sahih Muslim, ba sahih Muslim ba ne, a cikin muqaddima ne. Mun ga cewa a ilimin takhriji malamai suna bambantawa tsakanin muqaddimatu as-sahih da kuma as-sahih din da kanshi. Ko a wajen ramz in kaga sun sa maka mim qaf maq, wato Muslim fil muqaddima. In kaga sun sa mim kawai yana nuhin Muslim fi sahih kenan. Amma Sheikh Al-Albani rahimahullah yana inganta wannan hadisi da wasu daga cikin malamai irin su Al-Hakim yana faɗa cikin Al-Mustadrak ya ce sahihul isnad. Ha? Tayyib, amma sahihiyar magana wannan hadisi da'ifi, la yasih. Yace mas'alatu, sabuwar mas'ala. Wa idha haddatha thiqatun an thiqatin bi hadith, idan mutum amintacce ya ba da labarin hadisi daga wani amintacce, ha, thiqa haddatha an thiqa bi hadisi, amintacce ya ba da labari na wani hadisi daga wani amintacce, fa ankara shaykhu sama'ahu lidhalika bil kulliyya. Ka zo ka ba da hadisi daga wani malami, asuli kai mun san ka amintacce ne, malamin ma asuli an san shi amintacce ne, sai ka ce haddathani fulan, malam wane ya bani labari. Kai wane ne? Amintacce ne. Shi wa? Amintacce ne. To fa ankara shaykhu sama'ahu lidhalika bil kulliyya, sai malam yayi inkarin wannan hadisin gaba ɗaya, ya ce kwata kwata wannan hadisin shi da kanshi bai taba jin shi ba misali, ko kuma yayi maka inkarin cewa kwata kwata shi bai gaya maka wannan hadisi ba. To ya za mu yi? Sai ya ce fakhtar Ibn Salah annahu la tuqbalu riwayatuhu anhu li jazmihi bi inkari. Ibn Salah sai ya ce Tunda shi malamin fiqa ne, ɗalibin da yake riwaya fiqa ne, kuma malam a yanke ya ce ba shi ya ba da wannan hadisin ba, to ba mu karɓar riwayar ka daga wannan malamin. Wannan riwayar da ka rawaito, wannan hadisi ɗin ba ma karɓar shi. In ya zama to wannan hadisin ne malam ya maka inkari shi kadai, ya yarda da cewa ka ga hadisai da yawa, ka yi riwaya da gare shi da yawa, amma wannan hadisi ƙarya ne, shi bai taɓa jin shi ba ko bai baka shi ba, to wannan hadisi ne to ba a karɓan wannan hadisin da gare ka. In kuma duk marwiyat ɗin da ka rawaito da gare shi ne, ya ce kwata-kwata shi bai san wani ba, bai ba san ka, bai taɓa baka hadisi ba, kuma an san ka kai sika ne, shi ma sika ne, to duk riwayar da za ka yi da gare shi to babu karɓa, saboda me? Ya yanke a yanke, tunda akwai ihtimal ɗin ya zamanto malam ɗin mantuwa yi, akwai ihtimal ɗin ya zamanto musamman in hadisi ɗaya ne, ya zamanto kai ne ka manta ba shi ya baka hadisin ba. An fahimci wannan? To da haka la tuqbalu riwayatuhu anhu li jazmihi bi inkarihi, ba a karɓar riwaya ka da gare shi saboda ya yanke maganar cewa ya maka inkari bai baka wannan hadisin ba. Sai dai wala yaqdahu dhalika fi adalati rawi anhu fi ma adahu, wannan bai soke adalcin marwaicin a cikin sauran ragowar hadisan da ya rawaito daga wannan malami. In ya zama to hadisi guda ne maka inkari, ka ce wa malam wane kai ka karantar da ni hadisi kaza, ya ce ina abadan, shi wannan hadisin bai baka shi ba. Bai, amma ya yarda da cewa kai ɗalibin shi ne, ya baka sauran hadisai, to wancan hadisin da ya maka inkari ba mu karɓan shi. Amma sauran riwayoyinka tun da dai kai siƙa ne, dama an san ka amintacce ne, to za a karɓa. To in dama mutumin kazzabu ne fa, ha yasqutu ala ummi rasi, zai haɗi asali daman haɗaɗɗe ne dama. An fahimci wannan? Kenan wannan malamai sukan yi haka ne saboda babin adalci, don ta yi malam ɗin ne ya yi kuskure, ta yi wa kai ɗin ne ka yi kuskure. Kuskure kuma da an samu mutum ya yi kuskure irin wannan kuskuren bai sa ce an yi watsi da hadisan shi gaba ɗaya. Bi khilafi ma idza qala, sabanin idan malamin cewa yayi la a'rifu hadha alhadith min sama'i, fa innahu tuqbalu riwayatuhu anhu. Idan cewa yayi wannan hadisin da ka rawaito da gare ni, ni ban san shi cikin hadisai na ba. Kaga nan bai yanke cewa ƙarya kake ba, bai yanke cewa hadisin ba nashi ba ne, sai dai cewa yayi shi bai san da yana riwayar wannan hadisi ba. To fa innahu tuqbalu riwayatuhu anhu, ana karɓar riwayar nan da kai da gare shi. Saboda me? Nan bai yanke ba a yanke cewa ba hadisin shi ba ne. An fahimta? Fa innahu tuqbalu riwayatuhu anhu, ana karɓar riwayar shi daga malami. Amma in a yanke ya kore cewa hadisin ba nashi ba ne, to in karwaito shi ba a karɓa. Amma in yayi magana da ke nuna cewa bai tabbatar ba, bai kore ba, to wannan ana karɓar riwaya ka daga malami. Wa amma idza nasiyahu fa innal jumhura yaqbalunahu. Amma idan babu man haddatha wa nasiya kenan, malam ya karantar da kai sai ya manta abu, shi ya koya ma abu, amma daga baya ya manta shi. To in manta kai, to ɗalibinka sai ya rawaito, to ana karɓar wannan riwaya. An fahimci wannan? Za mu zo mu ji misali irin wannan. Ya ce wa qad radda ba'd al-hanafiyya, wa qad raddahu ba'd al-hanafiyya. Waɗansu daga cikin malaman Hanafiyya suka ce irin wannan hadisin ba su karɓan shi. Malami ya baka hadisi ya ce ya manta, kai ka rawaito mu karɓa, suka ce ba su karɓa. Wa qawluhum la shay, wa qawluhum kala shay fi hadhihi al-mas'ala. Maganar su ba a komai take ba. Kasa ai Hanafiya da yawa sun suna da shishigi game da babin riwayar hadisi. Zaka ga suna da waɗansu shuruɗu ɗin da suke sawa wanda malaman hadisi na musu inkari. Yanzu misali idan ka rawaito hadisin da ya kamar hadisin Abu Huraira, hadisin hukuncin wanda ya tara nono a hantsa, cewa In ka zo ka tatsa kaga an yaudare ka, za ka maida ka ba da kwano guda na dabino. Alhanafiya ma aka dubi hadha alhadith, suka ki aiki da wannan hadisi. Me ya illa, me ya hujja? Suka ce rawahu Abu Huraira, Abu Huraira laysa bi faqih. Abu Huraira ya rawaito shi, Abu Huraira kun ba faqihi ba. Hada kalamun batil Farid, la asasa lahu, baya da asas. An fahimci wannan? Ka hadithi Sulaimana ibn Musa an Zuhri an Urwa, kamar hadisin Sulaiman da ya rawaito daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair, an Aisha radiyallahu anha annaha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin nakahat bighairi izni waliyiha fanikahuha batil. Wannan duk matar da ta yi aure banda izinin waliyinta, aurenta lalatacce ne. Qala Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki rahimahullah, ya ce falaqitu az-Zuhriya fasaltuhu anhu. Da na haɗu da Zuhri sai na tambaye shi game da wannan hadisin, falam ya'rifu. Daga waƙa rawaito shi kuma? Sulaiman rawahu an az-Zuhri an Urwa an Aisha. Yace shi kuma da ya haɗi da Zuhri ya tambaye shi wannan hadisi, falam ya'rifu, bai gane hadisin ba. To amma malamai sun karɓi hadisin saboda me? Saboda asli Sulaiman din amintacce ne, Sulaiman ibn Musa mutum nan ana karɓar riwaya shi. Shi yasa ya ce idan malami ya rawaito, aka rawaito hadisi da gare shi, in dai wanda ya rawaito shi amintacce ne, malamin ya ce shi bai san wannan hadisi din ba, ba inkari yake ba, bai yanke ba, a yanke ya kore hadisi, to ana karɓar riwaya shi. Wa ka hadisi Rabi'a an Suhail ibn Abi Salih an abihi, daga abihi Abu Salih. Waye Abu Salih? Zakwan as-Samman. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu annahu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ana biyu annahu qala, ce qada bishahidi, anna an-nabiy qada bishahidi wal yamin, cewa annabi yayi hukunci a babin alƙalanci da shaidu, wal yamin da rantsuwa. Thumma nasiya Suhailun li'afatin hasalat lahu, sai Suhailu ya manta wannan hadisin saboda wata illa da ta same shi. Fakana ya ƙulu, sai ya zamanto yanzu Suhailu in ya zo zai rawaito hadisin yana cewa haddathani Rabi'atu anni qultu lahu. Rabi'a ya bani labari daga kaina cewa ni na gaya mai daga Abu Salih, daga Abu Huraira, qada an-nabiyyu bil yamin wa shahid. An fahimta? Bi shahidi wal yamin. Wannan kamar misali irin mutum ya samu rashin lahiyar mantuwa, wani lokaci za ka in mutum ya tsufa zai gaya maka bayani, in an jima can sai ce kaza kaza ka, sai a ce a ai daman ka gaya, ya manta ya gaya maka. Ko ya ci abinci, ya ci abinci, in ya ci abinci can ce jama'a ina abinci na, ce tsoho ka ci abinci mana. An fahimci wannan? Duk ana samun irin wannan tsufa ko wani lokaci hatsari. Akwai wanda muka yi karatu da shi wanda ya samu irin wannan matsala, shi da ya hatsari kwakwalwar shahewa ta yi, kowa bai sani ba duniya, sai da aka koma tunatar da shi wannan babanka ne, wannan mammarka ce, wannan kananka ne, wannan abokinka ne. Saboda da ya hatsari kan ya bugu sai ya zamanto ya samu matsaloli na mantuwa. To amma sannu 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 kuma kwakwalwar ta dawo yadda yake. Qultu, Ibn Kathir ya ce hadha aula bil qabul min al awwal. Wannan hadisin ya fi cancanta sama da a karɓi hadisi na farko. وقد جمع الخطيب البغدادي كتابا في من حدث بحديث ثم نسي. الخطيب البغدادي رحمه الله يا ainihin wallafa littafi wanda yake bayanin waɗanda suka rawaito wani hadisi sannan kuma suka manta shi, sannan kuma suka manta shi. Mas'alatu, sabuwar mas'ala. Wa man akhadha ala at-tahdisi ujra hal tuqbalu riwayatuhu am la? Malaman hadisi ke.
Wai wanda yake karantar da hadisi da karɓan kuɗi, ana karɓar riwaya shi ko ba a karɓa? Yace ruwiya an Ishaq, ruwiya an Ahmada wa Ishaq wa Abi Hatim annahu la yuktabu anhu. Yace ba a rubuta hadisi daga irin wannan. An fahimci wannan? Kamar su mi suka ɗauki wannan asuli, in kana karantar da hadisi ba ka karɓan kuɗi, saboda mai hadisan da ya karantar ya karɓi kuɗi? Bai karɓa ba. To kai kuma gadon shi kake. To tunda gadon shi kake, irin aikin da yake zaka yi, yana karantarwa fi sabilillah, to kai ma fi sabilillah zaka yi. Lima fihi min kharmil muru'a, saboda abin da ke cikin shi na taɓa mutunci. Wannan kaga za mu iya ce a da kenan ko? Yanzu al'adar mu, in malami ya karantar da kai Bukhari ya amshi kuɗi, ana ɗauka cikin khawarimul muru'a. To kaga su a zamanin suna ganin cewa wannan ne yana cikin abin da ke taɓa darajarka da mutuntakarka. Wa tarakhasa Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, malam Abu Nu'aym al-Fadl dan Dukayn, wa Ali ibn Abd al-Aziz wa akharun, da waɗansu malamai suka ce ba layi ka karɓi. Me hujjar su? Suka ce kama tu'khadhu al-ujratu ala ta'lim al-Qur'an, kamar yadda ake karɓan sakamako kuɗi akan karantar da Qur'ani. Wa qad thabata fi sahih al-Bukhari, ya tabbata sahih al-Bukhari, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da yake cancantar ku karɓi kuɗi akai shi ne al-Qur'ani. Tayyib, da wannan sai suka ce to karantar da mutane Qur'ani ka karɓi kuɗi ya halatta. To gini kan wannan hadisi ma ya halatta qiyasan ala al-Qur'an, qiyasi a babin qiyasi ala ta'lim al-Qur'an. To ai shi da kanshi ta'limul Qur'an din akwai khilaf tsakanin malamai, ko ba su gani ko karantar da Qur'ani ba karɓar kuɗi. Sai dai abin da yake cancanta in za ka karantar kawai ka karantar fi sabilillah bi ghairi muqabil, ba tare da a baka wani kuɗi ba. Kai irin abin da salaf suka yi. Kaji wannan Bazzar ne, wannan haddad, wannan tajir, da abin da ya kama da haka, zayyad, hazza, suna sana'o'i wanda suke samun kuɗin da suke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsu. An fahimta? To tunda suna da abin da za su ci, abin da za su sha, daman salaf ba 'yan duniya ba ne. Su abin da suke nema, mi za su tsare mutuncinsu da shi. In wannan ya samu, to buƙata ta biya. In Allah ya kawo wanda ya yi haka, fa biha wa ni'mat. In bai zo ba, ba dai ana ci ana sha ba, alhamdulillah. An fahimci wannan? To bayan haka sai zamanto kana karantarwa fi sabilillah. To amma in ya zamanto kuma lokacin da zaka je neman kuɗin kuma su suka canye shi, to na akwai mushkila. Yanzu misali, malamin da zai karantar bayan asuba, ya karantar da safe, ya karantar bayan la'asar, ya karantar bayan magariba ko bayan isha'i, wani lokaci zai je neman kuɗi? Sai dai aikin dare zai yi. To kuma yin aikin dare ya gaji, da safe zai kwanta, ina makarantar? Babu. Da haka dole ne cikin al'umma a samu jama'a wanda za su zauna wanda aikinsu karantarwa ne. To matsalar da aka samu a ƙasashenmu shine in ka ce za ka zauna tsantsar karantarwa zalla, to kuɗin haya ma sai sun gagare kan baka yanzu ba. Kuɗin haya sai ka zama wani ɗan ƙaramin maciyi bashi ko babban maciyi bashi ma baka yanzu. Kuma tsiyar abin da zai baka mamaki, su mutanen nan kana karantar da su, ko kana karantar da 'ya'yansu, ko kana karantar da matansu, ko kana karantar da kaza kaza nasu, su din ne ba su biyan ka. Kuma in sun shi ka ci bashi wani wuri su koma zagin ka. Kai, wannan akwai cin bashi kenan. To nawa kuka biya shi? Da Allah ba haka suke yi ba. Wani lokaci ma abin da zai baka mamaki, wanda kake tsammanin sun gane su ne ba su biya. Wanda kuke tare da shi ɗan kasuwa, 'ya'yan shi na karatu a makarantarka, shi sai yana ganin a to ai kai namu ne, me ne in ka karantar da 'ya'yana sai na biya ka.
Kai kuma kana ganin shi ya yi kowa sanin kimar karatu, shi ne ya kamata ya fara biya, har kuke kallon juna. Yana ce yana harkokin shi kuma kana magana wahala. To wani kuma ko bashi ka zo ne wajen shi bai baka, saboda yana kallon in ya baka bashi bai ina kake da kuɗin da zaka biya shi, ta ina zaka samu kuɗin biya. Shi yasa Ibnul Jauzi a cikin Saidul Khatir aƙalla ya kai fasuli guda shidda da ya kan wannan matsala. Kana jin samatar a ranka cewa Ibnul Jauzi wannan matsalar an yi homa da ita ne a zamanin shi. Kaga ya zo ya yi fasuli kan muhimmancin kuɗi a hannun malami, ya zo gaba muhimmancin kasuwanci ga malami, ya zo gaba muhimmancin malami ya nemi kuɗi kada ya hinka roƙon mutane. Haka za yake ta maimaitawa har ta kai inda yake cewa in ya zama dole babu mai ɗaukar nauyinka, to dole ka raba lokacin ka biyu. Akwai lokacin neman kuɗi, akwai lokacin me? Akwai lokacin karantarwa. Yanzu da za ka zo misali kai shekara ɗaya kana karantarwa, baka aikin komai, in ka shi ka gaji ka wahala, sai ka ce to yanzu a sati za mu yi karatun kwana 3, kwana 4 zan je kasuwa, to za su koma zagin ka kuma. Sai kun yi yanzu shi ma malam duniyar yake so, ya bar karantarwa, Allah ya zama ɗan kasuwa. Bai taɓa tambayar kan shi ba, buhu nawa ya taɓa kawo maka na shinkafa? Ko sai dai an gama da kace kai malam gaskiya ana ƙoƙari malam, malam Allah saka da alheri. Wannan kuma ƙoƙarin ne zai maka haka. Wani lokaci kamar al'ummar mu ce lamarin, wani lokaci sai ka kasa suranta shi, wai me mutane ke ɗaukar malamai da ɗalibai ne? Kana gida mutum sai kwankwasa ma ƙofa, ce malam wallahi gashi ɗana ne bai da lafiya ko mata za ce ba da lafiya, da Allah bani kuɗi in sai ordonance. Wajen ka zo nema. Kamin ya zo wurinka bai tambayi kan shi ba, kai ina kake samun kuɗi? Shi ne kawai abin da ya sani, kai ke hawa mimbari ka ce wa anfiqu fi sabilillahi, to kai ma ya kamata kai infaq fi sabilillah. An fahimta? To an wuce wannan matsalar. Za a zo matakin da baka da komai a aljihunka, wani zai sallamo ma gida ya ce wallahi balaguro yake so ya yi kuma bai da kuɗi, kuma kai ɗin bai isko ka da komai ba. Wani lokacin masu kuɗin abin da suke yi shine in lokacin zakkar mutum ya yi, sai ya shigo da kai cikin lisahin zakkar, sai kun gama lisahi tsaf, sai a rabe ta, bai turo ma dala 100 na shafshaf ba, dala 100 na shafshaf bai turo maka ba, saboda shi ne yake mi za ka yi da kuɗi. Eh, akwai masu yin haka. Ina ganin na taɓa gaya muku wani wanda tun da safe har wajen 22 heures muna lisahin zakkar shi. Tun da safe ya turo akwai kaza in ce kaza ne, a turo akwai kaza in ce kaza ne. Kawai wannan misali ne nake bayarwa, ina ba da ba ne wai cewa babin ina son ya bani, misali ne. Amma har ƙarfe 10 na dare da muka ida, ko shaf shaf ɗin sai ka san bai ba. Saboda ganin yake kai me za ka yi da kuɗi, kai ma mai kuɗin ne, haka yake kallon ka, kai ma haka yake kallon ka. To kaddara a ran nan da a ce ba ni da kodala ko kuɗin cin abinci, alal aƙalla a babin zakka, zakka ba ku haƙƙin talaka ba. Ai ko a babin ɗan adamtaka za ka tambaye ni ka ce wane in kana cikin maciya zakka bari in turo ma, in ba ni cikin su ni ne zan ce ma ba ni cikin maciya zakka, riƙe kuɗinka, samu wanda za ka ba, ko in ce ka turo min akwai ɗalibai da zan iya ba. Ta duk ba ruwansu da wannan. Abu lamarin ya wuce wannan, hasada ma suke maka. A ga malam da hula mai kyau sai ga yana wai cikin wasa sai ya soka ma magana. Ce kai malam wannan hula ba irin taku bace, ai mu gani. Kai wannan hular ba irin matarka, wani zai gani ya ce kai wannan ce matar malam. Sa idon ya kai ga har matarka mota ce ina yake samun kuɗi, wannan ya kamata a yi mai bincike ina yake samun kuɗin sayan mota. To irin wannan al'umma ce muke rayuwa a cikinta. Ka karantar, ka yi shekara guda kana karantar da ɗan mutum, bai taɓa zuwa ɗaya rana ba ya ce wani na jarraba ɗana na ga ya har da ce izo 5, na zo in godiya, na zo in maka godiya. Ba za ka samu wannan ba. Malam ka taɓa samu wannan? Shekara akalla shekara 7 yana karantarwa yanzu.
Ɗai rana wani dai ya zo ya ce wani wallahi na jarraba ɗana, na ga ka koya mai tarbiyya, ko ya hardace hadisi, ko ya hardace Qur'ani. Ɗai rana ya ce na zo godiya, babu. To irin wannan al'umma ce muke rayuwa. Shi yasa kake ganin wani lokaci waɗansu malamai in abun ya yi musu yawa sai ya yi tasiri kan ɗabi'arsu. Sai ana cewa malam wani zafi gare shi, ko bai son harka da mutane. A'a, sun gallaza mai ne har sai da suka taimaka ɗabi'a shi da rayuwar shi ta sake. Wallahu ta'ala musta'an. Malai ce wa qad afta shaykh Abu Ishaq ash-Shirazi faqih al-Iraq. Abu Ishaq babban masanin fiqhun Iraq yayi fatawa bi Baghdad, a garin Baghdaza, li Abi al-Husayn ibn Naqur, dan an-Naqur, ya ce bi akhdh al-ujra, cewa ya halatta ya karɓi kuɗi, li shughl al-muhaddithin lahu an at-takassub li iyali, saboda ɗaliban da yake baiwa hadisi din sun shagaltar da shi da ya je ya nemi kuɗi ya ciyar da iyalin shi. An fahimci wannan? To wannan nan ya kamata mu kwana, saboda mas'alar da za su zuwa tana da alaƙa da aljarhu wa ta'dil. Hada wallahu ta'ala a'lam.